'Ya'yana guda biyu duk shi yake ɗaura musu aure. Sannan kuma duk sanda muka haɗu da shi sai ya ce ina suke. To kaga ba gaba ba ce. Ina nan a gidan Barau ina tafiya. Kwatsam rana guda na je zan karɓi fom namu na 'yan fim na 'yan Kannywood a ofishin EX Almustapha Abba Ruda. Sai isa sakata ana ta jiransa ma layi ake, sai ce a tsaya za mu yi magana. Ce ni ina ganin a bisa shawara bai kamata kai gwagwarmaya a kafa gwamnati da kai. Ina tuna irin wuyar da kaci kuma yanzu a ce ana ɗiban roman dimokuraɗiyya ba kai. To ai lamarin Allah ne. Wasu ma sun ce na yi gajen haƙuri. Na ce da su to ni kuma an yi gajen taimako na, an yi karan, an yi delay ɗin taimako na. Aka ce ai rabo ne. Na ce to na fita nemo rabon nawa. Ni ba abin da zan ce da Sanata Barau. To wannan kiraye kiraye Sani Danja, su Ogan Ɓoye, su ga nan ciyaman na municipal da yawa dai, su mai sabulu, kai mutane da yawa, kwamishinoni, kowa idan ka bai dace. A hanya ina tafiya an ga dattijo sai ya ce dan Allah ka dawo Kwankwasiya. Sai an ga budurwa ta ce dan Allah dan Kwankwasiyan nan ne, ka dawo Kwankwasiya. Sai an ga yaro sai ce dan Kwankwasiyan nan ne, ka dawo Kwankwasiya. Muna da wani foundation na wani sarki Kabiru Charity Foundation, mai gidanmu ne. Idan ya ba mu mu je asibiti mu raba abu. Tun a lokacin ma ban fita da Kwankwasiya ba, ga ina jin haushin wa'in suna ɓata rai a Kwankwasiya, suna nuna ma kamar ba mu da daraja. Amma da mun je muna raban nan sai ka ji wasu suna Kwankwasiya ce, Abba gida gida ne. Sai na ce musu a'a, wannan abun addini ne, ba abun siyasa ba. To yau ni ɗan waye ni mai girma gwamna zai ce yana son gani na in ce a'a? Ai ba zai yiwu ba. Jiya bayan an sha ruwa, wallahi tallahi billahi har aka sha ruwa ba ni da wata masaniya ko wata magana ta zan je in zauna da wani mutum ba ma gwamna ba. Wanda da ina da shi a inda muke shan ruwa da jama'a zan gaya musu ce yau zan je in ga gwamna. To ban da shi, kawai sai aka kira ni aka ce in zo, gwamna yana nema na. Aka ɗauke ni a mota ni da Abba muka je. Ina zuwa bayan mun je ofis ɗinsa an bani guri na zauna kafin an shiga a gaya masa. Sai na ga Naziru Sarkin Waƙa ya shigo, sai na ga Ali Jita ya zo, sai na ga Nazifi Asnanic ya zo, sai na ga Abale ya zo. Suka shigo, suna zuwa kowa a an zo aka hira. Ana tashi gwamna da jama'a masu jiransa da yawa ya ce a'a, sai mu koma ta ƙasa mu shiga cikin gida. Muka zauna, gwamna ya fi awa 3 ya ce wallahi tuntuni yake jiran mu, daga gurin mahaifiyarsa ya fito. Muka zauna ana ta maganganu, gwamna ya yi mana maganganu masu inganci, mun ji daɗi mun maganganu. Kuma ya gaya mar a gabansa, na gaya mar na ce wallahi bugu ɗaya biyu nake yi wa super sanata Barau Jibrin Maliya ya ɗaga. Gwamna ya ce ai mutumin kirki ne, ni ma na kira shi ina kiransa yake ɗauka. To bayan mun gama gwamna zai rako mu ma wasu ne daga cikin mutanen mu ma suka nemi gwamna, ai yana cewa ma a'a ai kaza da kaza. Ya kalle ni ya ce wallahi ran da na ba da mota da hannuna na rubuta sunanka, bai fi kwana 2 a baka mota ba ka fita. To kuma ko da ka fita na ce ajiye motar ka tana nan. Har Almustapha yake cewa to ranka ya daɗe, ya ce motar sa tana nan. Da jiya ma zan tsaya in taho da ita dai, sai kuma aka ce na koma daga bayan karɓo ta. To na to ana ta wasu maganganu gidan Barau ka yi butulci ko ka je a wanki gara ko ai na faɗa babu gara a Kano. Ai DSP Barau Jibrin Maliya ai ya wuce ka kalle shi ka ce masa gara. Mutum ne wanda maƙiyansa ma taimakon su yake. Mutum ne wanda wallahi ya san ba ka san sa ma sai ya taimake ka. To mu ya taimake mu kuma ubanmu ne kuma muna ji da shi. Kuma ko yanzu Barau Jibrin Maliya ya kira ni ya ce je kai mun kaza, wallahi zan je in bar. Haka kuma mai girma gwamna lamba 1 a Kano ya ce je ka kai mun abu kaza, zan je ne masa a matsayina na ɗan jihar Kano. Super sanata, sanata ne na Kano ta Arewa, amma mutanen Kano Central suna ƙaruwa da arzikinsa, mutanen Kano ta Kudu suna ƙaruwa da arzikinsa. Ni ba ɗan Kano ba ne, ba zan girmama shi ba ko bai mun komai ba? Ballantana ruwan da ya dake ka shine ruwa. Ni na gadar ya taimake ni wallahi wallahi ni ba butulu ba ne, kuma ina ji da shi, ina takama da shi. Kuma wallahi ko a gaban Ubangiji sai na masa shaida mutum ne na gari mai taimakon wanda bai da shi. Haka shi kuma gwamnan jihar Kano yanzu da ya kira ni zo ka ci tuwo, ya fi cin tuwon daɗi. Ni waye ni gwamna zai ce yana nema na? Na je da gudu, ya girmama ni, ban maganganu masu daɗi. Gwamna uban kowa ne.
Ko mahaifana da suna da rai aka ce gwamna yana neman su, za su je, balle ni ɗan ku ci ku ba mu. Don haka al'umma, ni ba butulu ba ne, kuma ina sanar da al'umma ni ba ga sorogo ba ne. Kamar yadda nake faɗa muku, DSP Maliya mai gidana ne, ya kuma isa da ni. Injiniya Abba Kabir Yusuf mai gidana ne, ya isa da ni. Wani abu da ya bani mamaki a satin nan, ya kamata jama'a su hankalta. Siyasa ba da gaba ba. Yau in za a ce ɗan gidan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai taso ya duro jihar Kano, ya taho tare da ɗan gidan mai girma shugaban jam'iyyar APC, tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje, suka zo da ɗansa, suka haɗu da ɗan gidan zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Al'amin, suka tafi duk inda ɗan gidan shugaban ƙasa zai je tare suka je, da 'yan Kwankwasiya da 'yan APC, ana mu'amala. Aka zo Rarara, shugaban mawaƙa, ya fito yana waƙa na APC ko na ƙasa, ya fito yana waƙa, ana tafi, ana murna, ana baban Abba Ganduje, kowa na dariya. Al'amin fa yana gurin, bai ci haushi ba, yana murna kowa. Sai kai da ni da kai da su su huhun ma'ahu, in dinga jin haushinka dan kana APC, ko kana jin haushi na dan ina yin Kwankwasiya ko kaza. Kuma yau wani abu ne dan ɗa ya koma gidan ubansa, kuma yau wani abu ne dan uba ya wa ɗansa laifi ya gudu ya bar gida, shi kuma wani uban mai jin tausayi ya kalli ɗa na kowa ne, ya ɗauko ɗan nan ya ajiye shi, ya yi man riga da wando, har ya ma aure, ya masa goma ta arziki. Ashe yau ko ya koma gidan ubansa sai ya gaba da wancan uban da ya girmama shi saboda jin tausayi. A'a jama'a, ku mai da hankalinku, siyasa ba gaba ba ce. Saboda haka ina yin DSP Barau Jibrin Maliya, ina yin gwamnan jihar Kano kuma da yan Kwankwasiya da nake so. Don haka ni ba gara ba, ba a jawo ba.
Al'umma za su so su san a wace tafiya yanzu kake.
To yanzu duk cikin wannan wane ne ba a tutar Muhammadu Rasulullahi yake ba? Yanzu fa nake gaya maka, Barau Jibrin Maliya mutum ne mai son ya taimaki al'umma. Injiniya Abba Kabir Yusuf mutum ne mai son ya taimaki al'umma. Ka gani yanzu sai a yi mun albishir, ni dan gwamna ne, ni dan super sanata ne. Kaga duk inda, kamar yadda Allah yake cewa daga mai kyau ya cire, daga mara kyau ya cire mai kyau, daga mai kyau ya cire mara kyau. Ko aya ce guda ta Alƙur'ani ko? To don haka aikin da ake a gidan Barau Jibrin Maliya na alhairi za a ci gaba da ɗabbaƙa shi da ni. Aikin da ake yi a Kwankwasiya na alhairi za a ci gaba da ɗabbaƙa shi da ni. Kamar yadda nake faɗa, ba abun mamaki ba ne ba ka ce mun ina wace tafiya ba inda yanzu kamar foundation ɗina, me zan ce da super sanata ya rungume ni, ya rungumi foundation ɗina, yana ban albashi a karan kansa, ni ma'aikacinsa ne, ko na aiki ko ban bayyana ba. Sannan foundation ɗina yana bashi albashi. Kuma duk abin da na ce in yi, koya wa yara mata sana'a, in koya wa maza sana'a, in yaye yara karatu, duk abin da na ce in yi, super sanata yi yake. Yanzu Abba Kabir Yusuf jiya yi min alkawarin foundation ɗina duk abin da nake so za a mun. Kai hasali ma banda dai ban ne in faɗa ba, wani kyakkyawan albishir bana aikin haji, aikin haji, aikin haji, in je in sauke farali. Mai girma gwamna yi murmushi ce da ni za a je aikin haji, kuma kafa ta kafarsa. Wannan abun ya mun daɗi da na zo kasa bacci ne, ban faɗa ba sai yanzu da nake faɗa muku a wannan. Don haka ni ba abun da zan ce da Allah sai godiya. Mai girma gwamna, ina godiya da irin girmama mu da kai. Kuma wata kalma da take mun daɗi tun ban dawo gidan ba, cewa mai girma gwamna yana cewa wallahi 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 ko in dawo ko ban dawo ba sai ya taimake ni. To ni gwarin gwasara ne da ba zan ƙaunace shi ba. Super sanata abin da kullum yake ce mun, Habu, al'ummar ka yaya? To don haka ni ina gaya muku, a dai jihar Kano ba ni da iyayen da suka wuce mutane biyun nan, babu. Kuma ina fata Ubangiji kowa ya biya masa bukatunsa a cikinsu, kuma kowanne ya raba shi da duniya lafiya. Amma dai ni ƙarya ne wani magana wayan ce wai na je, ni ba munafiki ba ne ba, kuma gara na je wan ƙarya na ma ba gara a Kano. Na gaya muku, DSP, duk uban da ya ce DSP gara, wallahi ni ma yana ce da ubansa gara.
Mai girma gwamna, Allah ya ƙara maka lafiya, ya ƙara wa mahaifiyarka lafiya. Mai girma DSP, Allah ya raya ma zuri'ar ka, ya taimake ku baki ɗaya. Kun taimake ni, ni kuma ɗan halak ne, duk wanda ya taimake sai na taimake shi. Ina addu'a wayannan 'yan jaridu da suke ta kai kawo ba dare ba rana da cewar su ga abun duk da ya dame mu, su ma ya dame su, Allah ya biya musu buƙatunsu. Wannan gidan jarida Allah ya ɗaukaka shi saboda hasken zuciyar Annabi Muhammadu. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sharif Abubakar Tabula nake.